Alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 30. Ɓangaren su Malam Abubakar da Kaltun kuwa, ranar bai taɓa ta ba sai washe gari da daddare. Ranar sosai Kaltun ta gurzu a hannun Malam. Kuma a ranar Jummai ta kai wa Kaltun ziyara. Sosai suka saki jiki suka sha fira kamar sun san juna. Dan ranar Jummai ce ma ta yi wa Kaltun girki da ta ganta a cikin wannan halin. Dan kallo ɗaya ta mata ta fahimci wani abu ya shiga tsakaninta da Abubakar. A taƙaice dai Jummai bata bar gidan Kaltun ba sai gadda magariba, sannan ta yi mata sallama ta tafi. Bayan Jummai ta koma gida, waje ta samu ta zauna ta fara magana ita kaɗai. Lallai yaro man kaza. Da ni kike zancen, wato ke har wani washe min baki kike, wato kin samu kishiya mai hankali. Ko da yake a haka za mu ci gaba da zama, a fili zan nuna miki so, amma a zuciyata ina nan akan bakana. Sai na yi duk yanda zan yi na sa kin bar gidan nan da ƙafafunki. A haka Jummai ta dinga magana ita kaɗai, sai daga baya ta miƙe ta ɗauro alwala ta yi sallar magariba da bata samu ta yi ba. Daga nan ma ta yi sallar isha da ba a daɗe da kira ba. Kasancewa ta ci abinci a can ta ƙoshi ne yasa bata nemi abin da za ta ci ba ta kwanta. Bayan sati 2 da kwana 3, yau kwanan Jummai 2 da dawowa gidan Kaltun, dan Kaltun ɗin da kanta ta nemi da Malam Abubakar ya haɗa su gida ɗaya. Yau kwanan Jummai 2 da dawowa gidan Kaltun. Dan Kaltun ɗin ne da kanta ta nemi da Malam Abubakar ya haɗa su gida ɗaya da Jummai. Dan bai kamata suna da gida ya dinga biyan kuɗin haya ba. A haka Jummai da Kaltun suka ci gaba da zaman lafiya. Duk da ita Jummai ba son tsakani da Allah take wa Kaltun ba, amma Kaltun kan a zuciya ɗaya take son Jummai. Hakan ba ƙaramin daɗi yake wa Malam Abubakar ba. Yanzu in ka ga Malam Abubakar ba za ka gane shi ba, dan ya ƙara haske, ya yi ƙiba, ya yi kyau kamar ba shi ba. Dan ba ƙaramin kula yake samu a wajen Kaltun ba. Ɓangaren zama da yake a tasha yana da kuwa yanzu ya daina. Kaltun ta ɗan bashi jari a cikin kuɗaɗen da suka rage mata cikin akawun. Don haka yanzu yana da ƴar tiredansa a ƙofar gida yana sayar da irin ƙananun kayan abinci irin su magi, onga, kori, gishiri da dai sauran ire-iren waɗannan abubuwan. Watan Kaltun 2 a gidan Malam Abubakar ta samu juna biyu. Zo ka ga murna a wajen Malam, dan ba ƙaramin farin ciki yayi ba saboda sun daɗe tare da Jummai amma ko ɓatan wata ba ta yi ba. Sakamakon juna biyun da Kaltun ta samu, Malam Abubakar ya ƙara santa, ya kuma ƙara ninka kulawar da yake bata a da. Jummai kuwa tsanar Kaltun ne ya ƙaru a cikin zuciyarta. Ɓangare guda kuma tunani ta dinga yi. Anya ba ita ce ba ta haihuwa ba? Wannan tunanin ne da ta yi ne ya sa ta nufar asibiti don duba lafiyarta. Gwaje-gwaje likita ya mata, nan ne aka tabbatar mata da cewa sakamakon zubar da cikin da ta dinga yi ne ya sa mahaifarta ya samu matsala, ba za ta sake haihuwa ba har abada. Waje ta samu ta yi ta kuka har ta gode Allah. Bayan ta gama ta shiga toilet da ke cikin asibiti ta wanke fuskarta, ta fito ta samu tasi ta hawa ta koma gida. Sanda ta dawo gida tarar da Kaltun ta yi tana bacci. Wannan dalilin ne yasa ta shige ɗakin ta ta kwanta ita ma. Bayan Kaltun ta tashi daga bacci ta fito tsakar gida ta hango ƙofar ɗakin Jummai a buɗe. Dalilin da yasa ta nufi ɗakin nata don ta tabbatar ta dawo. Sallama ta yi ta ɗaga labulen ɗakin ta shigo. Tarar da Jummai ta yi kwance. Ƙarasowa ta yi ta zauna kana ta kalli Jummai ta ce, "Adda Jummai, jikin ne?" "Eh wallahi na je asibiti. Kuɗin da malam ya bani ya ƙare a gwaje-gwaje. Ko maganin da aka rubuto min da kuma sauran gwaje-gwajen da suka rage duk ban yi ba. A haka na dawo." Kasancewar Kaltun akwai ta da tausayi ne yasa ta kallon Jummai haɗe da cewa, "Ayya Allah sarki, bari in ɗauko miki wasu kuɗin da na canza shekaran jiya na je asibiti da su. Sai a ba malam kuɗin ya je ya siyo miki magani." Kaltun ta faɗa haɗe da miƙewa. Saurin dakatar da ita Jummai ta yi ta hanyar cewa, "Kin ga, ki ƙyale malam nan, bai iya siyan magani ba. Duk sanda ya tashi siyo min magani sai an cuce. Gashi mu ba wani kuɗi ne da mu ba. Ki kawo na je na siyo da kaina." Jummai ta faɗa. "To shikenan, bari na je na ɗauko miki kuɗin," Kaltun ta faɗa. Kai Jummai ta gyaɗa, kana Kaltun ta juya ta fita ta bar ɗakin. Jim kaɗan ta dawo hannunta riƙe da kuɗi. Miƙa Jummai ta yi, Jummai ta miƙa hannu ta daga kwancen da take ta karɓa haɗe da tashi zaune. Kallo ɗaya ta yi wa kuɗin ta gane sefa 10 ce ta bata. Kallon Kaltun ta yi haɗe da ya mata godiya. "Ba komai, mun zama ɗaya," Kaltun ta faɗa. Haɗe da ya mata Allah ƙara sauƙi ta juya ta fita bar ɗakin ta koma ɗakin ta. Jummai kuwa mayafinta ta ɗauka ta yafa, kana ta ɗauki wasu kuɗaɗe da take tarawa a ɗakin ta. Ta haɗa da wanda Kaltun ta bata ta yi bakin ƙofar fita ɗakin. Bata daɗe da fita ba ta samu mashin ta hau ta faɗa mai inda zai kai ta. Can nesa da wajen ta ce mai mashin ɗin ya sauke ta. Ta bashi kuɗin ta shiga cusa kanta cikin ƙaramin dajin. Tun kafin ta ƙarasa wajen ta ji boka na dariya, daga baya ta ji ya ce, "Ki juya ki shiga da baya da baya. Nan haka ake shiga, sabuwar baƙuwar mu."
Haka ta ji bokan ya faɗa. Kai ta gyaɗa kana ta juya ta dinga tafiya da baya da baya har ta ƙarasa ƙaramin ɗakin. Waje ya nuna mata ya ce ta zauna, zama ta yi kana ta buɗe baki da niyyar yin magana. Sai ya ɗaga mata hannu, wannan ne yasa ta ja bakinta ta yi shiru. Baki ya buɗe ya fara magana kamar haka: Na san me ke tafe da ke. Kin zo a zubar da cikin kishiyarki, daga nan a sa malam ya tsane ta, ya sake ta, ya kore ta, ta bar miki gidan ki ci gaba da zama ke kaɗai kamar da, haka ne? Haka ne bokanmu, maganin kukanmu. Na tabbatar za ka share min hawaye kamar yadda kake share wa wasu, don na sha jin labarin ka wajen wata ƙawata. Dariya boka ya fashe da kafin ya ɗora hannunsa a wata ƙasa ya ɗan yi zane-zanensa. Bayan ya gama ya ɗago ya kalle ta kana ya ce, wannan ita ce ko? Leƙo yadda boka yake nuna mata ta yi kana ta ce, eh, tabbas ita ce bokanmu. Kai ya gyaɗa kana ya ɗago ya kalle ta ya ce, yin aiki akan wannan matar yana da matuƙar wuya saboda tun tana ƙarama ake bata rubutu har ta girma, gashi ba ta wasa da karatun Alƙur'ani da kuma sallah, don haka zai wuya a yi mata asiri. Inna lillahi, to yanzu bokanmu ya za a yi? Abin da za a yi shine dole ki barta ta haifi ɗan da ke cikinta. Kin ga in tana cikin jini za mu yi aikinmu. Tun da lokacin ba ta sallah ba ta karatu, don haka ki yi haƙuri kawai sai ta haihu. Cikin sanyin murya Jummai ta amsa da to bokanmu, yanzu nawa zan ajiye? Tashi ki tafi, ba yanzu za ki biya ni ba, ki bari sai aiki ya kammala. Kai ta gyaɗa haɗe da yi masa godiya, kana ta miƙe ta fita da baya da baya kamar yadda ta shigo. Ɓangaren su Hajja kuwa bai fi kwana 2 da barin Kaltun gidan ba ta tattara ina ta ina ta ta koma Chadi. Bayan ta koma, wata mata da aka samo mata take zama da ita ne ta buga su Baffa waya ta sanar masa da cewa Hajjo kullum cikin kuka take na rashin sanin halin da Kaltun take ciki, gashi har ta fara yin nadama. Faɗa mata ta yi kar ta ƙara ta tako ƙafar ta gidansu, don har number wayarta ta gwada kira amma bata shiga. Sosai ya yi faɗa akan barin da aka yi ta tafi ba a faɗa masa ba, don ransa ya ɓaci matuƙa, don ya ce da an gaya masa babu abin da zai hana a bata abin da take so, kuma a tara mutane a ɗaura musu aure kamar yadda ake wa kowane ɗan gata. Haƙuri kawai ya ce a bawa Hajjo kana ya kashe waya. Kaltun kuwa ba don komai ya sa number ta ba ta shiga ba, sai don ta canza layi ne saboda ta manta rayuwarta ta baya. Don in tana ganin number ɗinsu wataran dole ta ce za ta kira su. Wannan dalilin ne yasa ta cire layin daga cikin wayarta ta siyo sabon layi ta saka a waya. Ɓangaren su mama da Baba Baɗɗo kuwa sosai suka yi kukan rashin Kaltun a kusa da su, musamman Baba Baɗɗo da mama, dan mama sosai ta yi kukan takaici. Ita abin da ya fi komai ɓata mata rai ma shine na rashin sanar da ita da aka yi a lokacin da su Hajjo suka saka aka ɗaura auren Kaltun da Malam Abubakar. Dai ita kanta ta sha kiran lambar Kaltun ɗin ba ta samun ta, hankalin mama in yayi dubu ya tashi. Kasancewa ita mace ce mai tawakkali, shi yasa ta bar wa Allah komai, ta ci gaba da yi wa Kaltun addu'a Allah ya tsare ta duk inda take, kuma ya sa tana cikin ƙoshin lafiya. Yayin su Hajiya Laila Baffa kuwa sosai ya zo gidan ya yi faɗa. Nan ne mama ta faɗa masa cewa ba laifinta ba ne, laifin su Hajjo da Hajiya Fatima ne. Sosai Baffa ya yarda da maganar tata, saboda ya san halin Hajiya Laila sarai, ba za ta iya haɗa baki da su Hajjo a yi wa Kaltun haka ba. Hajjo ma ta san Hajiya Fatima ce ta zuga ta har ta aikata abin da ta aikata. Dan ya san halinta sarai, wasu lokuta tana da sauƙin kai, amma wasu lokutan kan sai ta canza gaba ɗayanta ta koma kamar ba ita ba. Bayan Baffa ya je gidan mama, ta faɗa masa abin da ta sani. Bayan ya gama ji, ya mata sallama ya juya ya hau motar sai ya wuce gidan Hajiya Fatima. Sosai ya mata faɗa ya kuma faɗa mata illar yin haka. Daga baya ta bashi haƙuri sannan ta ce ta gane kuskurenta kuma za ta nemo inda Kaltun take insha Allah. Sallama ya yi mata ita ma ya bar gidan nata. Bayan barin Baffa gidan sosai Hajiya Fatima ta shiga damuwa. Dan nasihohin da Hamman ta yi mata ya ratsa jikinta da zuciyarta sosai. Shi yasa bayan tafiyarsa ta wuni tana gwada number wayar Kaltun amma bata samun ta. Tun washe garin rana Hajiya Fatima ta dinga shiga cikin gari tana neman gidan da Kaltun ta yi aure. Amma Allah bai bata nasarar gane inda gidan yake ba. Dan ta ɗau kusan sati ɗaya tana fita neman ta, amma bata ganta ba. Shi yasa ta haƙura ta barwa Allah komai ta ci gaba da yin addu'a Allah ya bayyana ta. Bayan wata 9, Kaltun ta haihu har an yi suna, yarinya ta ci suna Aisha. Washe garin ranar sunan Jummai ta koma wajen boka don ta sanar masa cewa Kaltun ta haihu a fara aiki. Sai dai ko da ta je wajen boka ta tarar da boka ba lafiya, jikinsa ya yi tsanani sosai. Sai wani ɗansa ta tarar, don haka ya bata umarni da ta je ta dawo. Jibi, don haka ya bata umarni da ta je ta dawo. Jiki ba ƙwari ta dawo gida. Wasa-wasa jikin boka ya ƙi warkewa, sai fama ake da jikin. An yi magani an yi har an gaji. Jummai kuma tana so a yi mata aiki, don ta matsi Kaltun ta bar gidan. Gashi bata san wani bokan ba. Wannan ɗin ma wata ƙawarta ce da ke bayan layin su lokacin suna ɗasawa ta mata kwatance ta je wajen bokan, amma yanzu sun yi faɗa shi yasa suka daina kawo wa juna ziyara.
A haka Jummai ta ci gaba da zama a gida cikin baƙin cikin ganin Kaltun da 'yarta mai shegen kyau kamar aljana suna rayuwa cikin farin ciki. Ta sha fita yawon neman wasu bokaye amma bata samu ba. Bayan wasu shekaru, Aisha ta yi girma masha Allah, dan yanzu za ta yi shekara 7 a duniya. Ba ƙaramin so Malam Abubakar da Kaltun suke yi wa 'yarsu Aisha ba. An saka ta makarantar boko da kuma Islamiyya mara tsada wanda za su iya biya. Dan Kaltun ɗin tana ɗinki, da shi take ɗauke wa Malam Abubakar wasu ɗawainiya. Yau Kaltun ba ta nan, ta tafi ɗaukar Aisha a makaranta. Kasancewar makarantar ba wani nesa da su ba ne, yasa in ta tashi zuwa ɗaukar ta ba ta kulle ƙofar ɗakin ta da ki, jan ƙofar kawai take ta rufe. Lokacin Malam Abubakar ma baya ƙofar gida, wannan dalilin ne yasa Jummai ta yi amfani da damar maganin da sabon boka ya bata. Ya ce ta saka a Kaltum maganin a ƙasan filo ne. Bayan ta shiga ɗakin nata ta fito da shi, ta buɗe filon kaɗan ta tura maganin a ciki kamar yadda ya ce mata ta yi, kana ta fita ta bar ɗakin ta mai da ƙofar ta rufe mata kamar yadda ta tarar. Da misalin ƙarfe 11 na dare zaune Jummai take, dama yau girkin ta ne, tana ciki tare da Malam Abubakar suna shan daɗi tare da Malam Abubakar. Ɓangaren Kaltun kuwa sai da Aisha ta kwanta ta tofa mata addu'a tukun ta yi bacci. Sannan ita ma ta yi nata addu'a ta tofa a kanta kana ta kwanta. Har bacci ya fara ɗaukar ta, kamar a mafarki ta ji ana yin wasu surutai a kunnenta. Daga haka bata ƙara sanin inda take ba. Washe gari da misalin ƙarfe 7 na safe Aisha ta tashi daga bacci saboda umminta ta saba tashin ta da wuri da safe saboda zuwa makaranta ne. Yasa ta tashi yau ma da ta ji shiru ummin tata bata tashe ta ba. Ganin maman nata na bacci har yanzu ne yasa ta fara tashin ta, amma shiru bata motsa ba. Inna Jummai da ke zaune a tsakar gida tun ɗazu akan kujerar tsugunne ta ji Aisha na tashin umminta amma bata tashi ba. Wani irin murmushin jin daɗi ta saki dan ta tabbata maganin boka Yazu ya yi aiki. Aisha kuwa fitowa ta yi tana kuka. Kallon Inna Jummai da take zaune a tsakar gida ta yi, kana cikin kuka ta buɗe baki ta ce, "Inna, ummina ta ƙi tashi, don Allah ki zo ki tashe ta. Kar na makara a makaranta." Cikin makirci irin na Inna Jummai ta kalli Aisha ta ce, "Aisha, kin tabbata kin tashi ta? Ta ƙi tashi kuwa? Ko dai baki tashe ta sosai ba?" Kai Aisha ta girgiza haɗe da buɗe baki ta ce, "Inna fa tun ɗazu nake tashin ta amma bata motsa ba." "Shikenan, mu je na tashe ta," Inna Jummai ta faɗa haɗe da miƙewa ta nufi ɗakin Kaltun. Aisha ta mara mata baya. Suna shiga ɗakin Inna Jummai ta ƙarasa kusa da katifan nasu ta zauna, kana ta shiga jijjiga Kaltun haɗe da kiran sunanta. "Hajiya Kaltun, Hajiya Kaltun," amma shiru bata motsa ba. Ballantana su sa rai za ta tashi. Kallon Aisha Inna Jummai ta yi kana ta ce, "Bari na je na kira babban ki yanzu. Na ga shi ma yana can yana bacci har yanzu shi ma bai farka ba. Dan ko sallah ma bai yi ba. Ni kaina tashi na kenan na ɗauko buta zan yi alwala kika ƙwalla min kira. Ina zuwa." Inna Jummai ta faɗa, daga haka ta juya ta bar ɗakin ta koma ɗakin. Wani maganin da boka Yazu ya bata ya ce kafin su kwanta ta shafa a hannunta ta taɓa malam da shi. Take bacci mai nauyi zai kwashe shi. Ta sake ɗauka ta ɗan zuba a hannunta kaɗan kana ta yayyafa malam a fuska, take ya sauke ajiyar zuciya haɗe da buɗe ido. Tun kafin ya ƙarasa buɗe ido ta yi saurin mai da sauran maganin ta ɓoye, kana ta kalli malam ta ce, "Malam, lafiya kake kuwa? Yau nake ta tashin ka ka je sallar asuba ka ƙi tashi. Yanzu ma da ƙyar ma na tashe ka." Inna Jummai ta faɗa tana kallon malam da yake ɗan yatsuna fuska don kansa wani irin ciwo yake masa. Kallon Inna Jummai ɗin ya kana ya buɗe baki ya ce, "Wallahi ban san ya aka yi na yi wannan bacci ba har na makara sallah ba. Rabon da na yi bacci haka har na manta, bari na je na yi alwala na zo na yi sallah." Baffa ya faɗa haɗe da tashi tsaye. Kallonsa Inna Jummai ta haɗe da cewa, "Malam, akwai matsala wallahi." Kallon ta yayi kana ya ce, "Wace irin matsala?" "Hajiya Kaltun ce muke ta tashin ta ni da Aisha amma shiru bata motsa ba. Shi yasa nace bari na gaya maka ko za ka yi wani abu." Ai tun kafin Jummai ta rufe baki malam ya fita cikin tashin hankali ya wuce ɗakin Kaltun. Bin bayan malam da kallo Jummai ta yi haɗe da taɓe baki kana ta ce, "Malam kenan, ai ka gama rawar ƙafanka. Daga yau ka yi ban kwana da Kaltun." Ta ƙara magana haɗe da miƙewa ta yi bayan Malam Abubakar. Cikin ɗakin Kaltun kuwa Malam Abubakar ne durƙushe inda Kaltun take kwance sai girgiza ta yake amma shiru. Haka ma ɓangaren addu'a yayi yayi har ya gaji bata motsa ba. Kunnen sai ya saka saman ƙirjinta ya ji shiru, ƙirjin ta baya bugawa. Haka kuma ɓangaren hancin ta bai ji alamun tana numfashi ba. Zama ya a gefen katifar nata ya fashe da kuka, cikin kuka yake faɗa, "Haba Kaltun, haba Kaltun. Ya zaki mun haka? Ya zaki tafi ki bar ni? Me yasa sai da kika ɗanɗana mun zumar soyayya sannan zaki tafi? Gaskiya baki mun adalci ba, kyauta mun ba." Haka malam ya dinga faɗa. Aisha kuwa rungume baffanta ta yi tana taya shi kuka. Cikin kuka take faɗin, "Baffa, me ya samu ummina? Baffa na, dan Allah ka ce ta tashi, tun ɗazu sai tashin ta muke amma ta ƙi tashi. Haba ummi, ki tashi, na san kina jin mu, buɗe ido kawai. Buɗe ido ne kawai ba zaki ba, dan Allah ki daina mana kalan wannan wasan." Haka Aisha ta dinga faɗa. Inna Jummai ma ba a barta a baya ba ta Ta sha kukan makirci sosai har da majina. Kai in ka ganta sai ka ɗauka kukan gaske take, nan kuwa zallan munafuci ne a tattare da ita. Zuciyarta kuwa cike take tas da farin ciki, dan yau ji take kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta shanye, haka take ji. Bayan wasu mintuna an rufe Ummi, Inna Jummai ta ɗauki Aisha ta wuce ɗakin ta da ita tana rarrashi. Malam kuwa bayan ya yi sallah ya fita ya sanarwa da jama'a unguwa abin da ya faru. Sosai suka tausaya masa. A taƙaice dai cikin ƙanƙanin lokaci an yi wa Kaltun wanka, an shirya ta, aka fito da ita, aka mata sallah, aka wuce da ita gidanta na gaskiya. Da misalin ƙarfe 11 na dare, maƙabarta ya yi shiru, ba a jin motsin komai sai ƙarar tsuntsaye kaɗan-kaɗan da ake ɗan ji a wajen. Dan har mai gadin maƙabarta shi ma bacci ya ɗauke sa. Masu wucewa ma sun daina wucewa, haka ma ɓangaren binnewa. Kun san da magariba ya yi ake daina kai mutum maƙabarta sai dai zuwa safiya kuma. Sai a lokacin ya buɗe murfin motarsa da ya yi fakin can daga nesa, kana ya fito ya nufi cikin maƙabarta. Da ka gansa ka ga mara gaskiya, dan kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar ba shi da gaskiya. Saboda tafiya yake yi yana ɗan waige-waige, yana duba bayansa da ma gefen hagunsa da damarsa har ya ƙarasa cikin maƙabartar. Wayarsa ya ciro daga cikin aljihu ya kunna hasken wayar ya shiga duddubawa. Can gefe ya hango sabon ƙabari. Da kallo ɗaya ya yi wa ƙabarin ya gane ba a jima da binne wanda yake cikin ƙabarin ba. Sunan wanda aka binne ya duba ya ga an rubuta Kaltun Abubakar. Dan Malam Abubakar ne ya ce a saka sunansa. Sunan mace da ya gani ne ya sa shi sakin murmushin jin daɗi. Kana ya shiga tona ƙabarin. Bayan ya kammala ya ja gawar a hankali ya fito da ita. Kana ya buɗe jikin gawar da fuskar gawar. Take fuskar Kaltun ya bayyana. Wani irin zaro ido waje ya haɗe da cewa, "Subhanallah, wa nake gani kamar Kaltun Mansur?" Ƙara hasko fuskar ta ya sake cewa, "Wallahi ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaltun, mutuwa kika yi? Gaskiya ba zan iya wani abu da ke ba. Kaltun, ke mutuniyar kirki ce. Gwara na nemi wata gawar daban, in ban samu ba ma na tafi gobe na dawo." Ya faɗa kana ya fara ƙoƙarin mayar mata da kayan jikinta. Kenan ya ga ta ɗan motsa yatsun hannunta kaɗan. Kai, me nake gani kamar yatsun hannunta na ga na motsi? Kai ina ga idona ne yake min gizo. Bai rufe baki ba ya ga ta ɗan ja numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bata mutu ba aka binne ta. Dogon suma ta yi, dole ne ya gaggawa a kai ki asibiti gaskiya. Ya faɗa kana ya ɗauke ta cak ya fito da ita. Cikin sauri ya ƙarasa gaban motar sai ya saka ta a bayan mota. Shi ma ya zaga mazaunin direba ya shiga ya fisgi motar a guje ya bar maƙabartar. Asibiti ya nufa, ko tunanin me yayi ya ce, "Ina gaskiya bai kamata na kai ta asibitin mu ba, saboda fararen kaya ne a jikinta. Ba zai yi na kai ta kowane asibiti ba, saboda in na kai ta can dole likitoci su min tambayoyi, duk da kuwa ni ne zan duba ta da kaina, ni kuma ban san ansar da zan ba su ba in sun tambaye ni. Bari na kai ta gidana tunda ina da kayan aiki a can gidan, sai na yi mata magani a can." Ya ƙara magana haɗe da juya hancin motar ya ɗauki hanyar da zai kai shi gidansa da zai yi aure. Dan ya san in gidan iyayensa ya kai ta dole su ma su tambaye shi inda ya samo ta. Shi yasa kawai ya yanke shawarar kai ta nasa gidan. Bayan ya ƙarasa ƙofar gidan nasa, remote da ke cikin motar sai ya ɗauka ya danna, take gate ɗin ya buɗe. Cilla hancin motar sai ya cikin gidan ya ƙarasa parking lot ya yi fakin. Ya fito daga cikin motar ya sake danna remote ɗin, take gate ɗin ya rufu. Mai da remote ɗin ya yi a cikin mota ya ajiye, kana ya shiga cikin gidan sai da ya je ya buɗe ƙofar falo tukun ya kunna fitilun falon, sannan ya sake dawowa inda motar take. Bayan ya shiga falon, a saman dogon kujera da ke falon ya kwantar da ita, kana ya shiga ɗaki ya ɗauko kayan aiki ya dawo falo. Buɗe ya ƙaramin akwati ya ɗauko kayan aikin da ke ciki ya shiga duba Kaltun. Dudduba ta yi amma bai ga wani abu tattare da ita ba. Shiru yana tunanin abin da ya dace ya mata. Can ya ce, "Gaskiya ina ga malami zan samu, tunda wannan rashin lafiya ba na asibiti ba ne. Dan da na asibiti ne da na gano abin da yake damunta. Insha Allah gobe zan samu malami ya zo ya duba ta." Da haka ya tashi ya ɗauki kayan ya maida su cikin akwati, kana ya maida kayan ɗaki ya dawo ya ɗauke ta. Ya sake cicciɓar ta ya kai ta ɗayan bedroom ɗin da ke gefen nashi ya kwantar da ita, kana ya fito. Ranar kwana ya bai yi bacci ba don tunani fal a ransa. Yana ta tunanin wanda ya aikata a Kaltun wannan ɗanyen aikin sai wajen asuba sannan ya samu bacci. Washe gari ya fita ya je ya siyo mata kaya ya dawo ya canza mata. Ya zubar da likkafanin da ke jikinta. Kana ya sake fita ya je ya nemo malami ya zo da shi. Har cikin ɗakin da Kaltun take kwance malamin ya shiga. Duba ta ya take ya gano asiri ne aka wa Kaltun. An so a kashe ta amma sakamakon riƙe azkar na safe da maraice ne ya sa asirin bata wani yin tasiri sosai a cikinta ba. A taƙaice dai malamin bai bar gidan ba sai da ya yi wa Kaltun wasu addu'o'i. Kana ya ce a bashi ruwan gora.
Ya je ya ɗauko wa malamin ruwan gora ya kawo masa, wasu addu'o'i ya tofa ya basa. Ya ce a dinga bata sau biyu a rana kaɗan, sannan a dinga zubawa a murfin gora ana shafa mata a fuska, da yardar Allah za ta samu sauƙi. Bayan ya gama, har ƙofar gida ya raka shi, ya ɗauki kuɗi masu yawa ya bashi. Ƙin karɓa ya sai da ya ce masa ya karɓa, sai da ya ce masa ya raba wa almajirai sannan ya karɓa. Bayan sati ɗaya da kwana 2. Ɓangaren su Inna Jummai.